Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 24. Amma kafin mu shiga cikin littafin kai tsaye, ina so in sanar da mai sauraro cewa mun buɗe wata sabuwar tasha mai suna Duniya TV. Tashar da za ta riƙa kawo muku shirye-shirye cikin bidiyo masu ƙayatarwa, shirye-shirye da tarihi irin na duniya, abubuwan ban mamaki na duniya, mutane manya-manya waɗanda kake so ka san tarihinsu na duniya, abubuwan al'ajabi, abubuwan da baka sani ba dangane da tsare-tsaren rayuwa da dai sauransu. Wannan tasha za ta buɗe maka ƙwaƙwalwarka sannan ta wayar maka da kai kan abubuwan da suke cikin duniya. Domin samun abubuwan da suke cikin wannan tasha, ka yi subscribing ga wannan tasha mai suna Duniya TV. Don haka, duk wanda zai subscribing a ƙarshen comment ɗinmu ko comment na farko da za mu sanya a cikin wannan labari, sai ku shiga ta link ɗin wannan channel ku yi subscribe. Ina mai fatan za ku kasance tare da mu a Duniya TV. Na gode. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda mai maganar nan na farko wanda ya wa Zuhairu tsawa ya fusata da jin abin da Zuhairu ya ambata masa, ya sake yin magana cikin hargagi ya ce da shi, kai dattijo gajiyayye ma'abocin rauni da gazawa, ka bari matasa masu sauran jini a jikinsu su yi magana ba kai ba. Dattijo wanda ba shi da tasirin aikata komai na jarumta, kuma na rantse da girman darajar gunkin da nake bauta a gare shi, sai na hallaka ka dan na tabbatar da girmansa da kuke kaskantarwa. Ya fidda wata irin bakar takwabi daga ɗamararsa ya tasar ma Zuhairu a fusace da nufin hallaka shi. Shi ma Zuhairu ya fidda tasa takwabin ya tare shi, suka yi haɗuwa irin ta karan battar ƙarfe tare da kaiwa juna sara, irin na hallaka abokin karawa. Kaifin takubansu ya haɗu a sararin samaniya da ƙarfi. Bardan nan ya ji tamkar sun haɗa kaifin takwabi da matashin jarumin sadauki. Saɓanin dattijo mai rauni da tarin shekaru da yake kallon Zuhairu, suka rabu babu wanda ya samu wani rauni, suka sake zaburowa suka yi sara ga juna. Zuhairu ya goce kaifin takwabin bardan nan ya wuce, kafin ya juyo ya sanya takwabinsa cikin gwanintar sara da zafin nama ya sare kan bardan, ya yi tsalle sama, gangar jikinsa ta faɗi ƙasa. Daga nan tasa ta ƙare bai ko shura ba. Daga nan haka sai raguwar baraden da ke tare da shi suka yi ƙaraji da kururuwa mai ƙarfi suna ambaton wasu kalamai da su Zuhairu ba sa jin abin da suke cewa. Nan take sauran baraden da ke cikin halin yin sujada ga ban wannan gunki suka ɗago cikin sauri, sannan suka riƙa zare makaman suna taso su Zuhairu da sauran jarumai da suke tare da shi. Suka ja daga cikin shirin artabu da wannan barada, duk da cewa idan suka far musu wani ma ba zai ga koda gawarwakin su Zuhairu ba saboda tsananin yawansu. Kafin su isa gare su, sauran jarumai da suke tare da su Zuhairu suka soma sakar musu ruwan kibau da jifa da majaujawa daga cikin duhun itatuwan da suke ɓoye. Baradan nan suka riƙa zuba ƙasa matattu tamkar yayyafa ake yi. Duk wanda ya zaburo kansu Zuhairu sai ka ga ya faɗi ƙasa matacce ba tare da sun san abin da ya hallaka shi ba. Sai dai masu harbi da kibiyar da jifa da majaujawa suka ci ƙarfin rundunar dawakan baradan, sannan su Zuhairu da sauran jaruman da suke tare da shi suka farma rundunar baradan nasara. Aka yi aron gama da ƙazamar haɗuwa. Nan take waje ya mutse, ƙura ta turniƙe ta tokare sararin samaniya. Ƙarar haɗuwar takuba ta cika wajen, karuruwar mazaje ta yawaita. Zuhairu na kai sara cikin baradan yana hallaka su, yana ƙara danna cikin su. Duk inda ya sa gaba tsakanin baradan sai dai ka ga wajen ya zame masa hanyar wucewa. Haka kuma komai yawan baradan da suka taso kansa sai ya ƙarar da su gaba ɗaya. Da kaifin takwabinsa haka ya ta keta dandazon da baradan nan har sai da ya isa inda wannan gunki da suke bauta a gare shi yake. Ya daga takwabinsa ya yi kabbara ya sari kan gunkin nan da dukkanin ƙarfinsa, ya raba shi da gangar jikinsa. Da sare kan gunkin sai suka ji wata irin ƙara mai tsananin ƙarfi ta gauraye wajen. Gangar jikin gunkin ta kama da wuta, tsaunin da ke kusa da su ya soma girgiza yana tsagewa, sannan ya ƙara mai matsanancin ƙarfi ya fashe tarwatse. Daga nan haka sai baradan da ke bauta ga wannan gunki suka firgita.
Hankalinsu ya taya suka gigita, tsaunin da suke samun abinci da abin sha daga gare shi ya tarwatsa ya fashe. Nan take suka soma watsar da makaman da yake hannunsu suna fantsama cikin daji a firgice. Zuhairu da sauran masu harbi da kibiyoyi da jifa da majajawa suka ci gaba da hallaka su suna yi musu kisan ƙare dangi. Har sai da suka ragargaza rundunar baradan suka tarwatsa su. Da yawa daga cikin baradan sun hallaka, wasu kuma suka fantsama cikin daji suka arce a firgice don su tsira daga hallaka da guguwar ajali da ta turnuƙe a tsakanin sansaninsu. Bayan su Zuhairu sun gama da baradan da suka rage ba su samu damar arcewa daga wajen ba, suka ƙare su baki ɗaya. Sauran jaruman da suke ɓoye a cikin duhun itatuwa suka taho suka haɗu da su Zuhairu, suka dubi baradan da suka hallaka da irin yawan su, suka yi godiya ga Allah da ya ba su nasara akan wannan rundunar mushrikai, suka ga bayansu don sun yi imani da cewa ba ƙarfi da dabara su ce ta sa suka samu wannan nasara a kansu ba, illa taimako daga gare shi. Bayan sun nutsu, ƙurar yaƙi ta lafa, sai suka hangi wani kogi a kusa da inda suke tsaye. Ruwan yana gudanawa a cikin kogin gare-gare fari tas da shi. Da yake su Zuhairu da sauran jaruman da suke tare da shi suna tare da ƙishirwa ga kuma gajiya ta artabu da gumurzun da suka yi da waɗannan barada, don haka suka tunkari wannan kogi da nufin zuwa gare shi su sha ruwa. Suna isa inda kogin yake suka fara ɗiban ruwan za su sha. Buniyatu da ke tare da su, da ta ga abin da suke shirin aikata, ta yi musu magana cikin tsawatarwa, ta ce da su, kada wanda ya sake ya sha wannan ruwa daga cikin ku saboda musifa da ke tare da shi. Jaruman nan suka dakata ga barin shan ruwan suna masu sauraron ta jan abin da ta ambata a gare su. Buniyatu ta ci gaba da cewa, babu shakka duk wanda ya sha wannan ruwa daga cikin ku to ko zai hallaka saboda akwai guba irin ta aikin sirri a cikinsa. Su kansu baradan da ke zaune a bakin wannan tsauni ma abota tsaro ga fadar matsafi Bahalo ba sa shan wannan ruwan kogi, sukan sha ruwa ne da yake zubowa daga saman wannan tsauni da yake kusa da su. Sai dai idan wani daga cikinsu ya yi laifi akan yi masa azaba da wannan ruwa a bashi ya sha don ya hallaka. Da suka ji wannan bayani na Buniyatu sai suka haƙura da shan ruwan, suka tashi suka bar bakin kogin, suka ɗauki makamansu da sauran kayayyakin suka ci gaba da tafiya duk da tsananin ƙishirwa da take tare da su. Suna masu neman inda za su sami ruwan da za su sha kafin su isa sansanin barada ma'abota tsaro da ke gaba. Al'amarin matsafi Bahalu a bayan da ya bar Zuhairu a cikin kogon dutsen Boka a Farahu, a sanda kogon dutsen yake shirin fashewa ya tarwatse, ya kuma fadarsa cikin yaƙinin cewa Zuhairu ya halaka a cikin kogon dutsen, don ya imanin cewa babu yadda za a iya kuɓuta ya fita daga cikin kogon dutsen ba tare da ya halaka ba, kuma bai sake komawa ta kan jaruman da ke tafe tare da Zuhairu ba, don ya san ba su da tasirin aikata komai a kansa, kuma ya san za su halaka ne a cikin wannan daji saboda ba su da damar shigowa lardin Ashtar ko kuma su koma inda suka fito. Na haka ya mai da hankalinsa ga sauraron haɗewar taurarin nan na aikin sihiri da za su tabbatar da mallakar Gimbiya Hasima a gare shi, ya samu damar kusantar ta. Bayan kwanaki 3 yana zaune a fadar, sai ya ga fadar ta yi duhu, duhun da ke bayyanar da isowar saƙo a gare shi cikin alƙalman sirrinsa. Ya ji an yi ambato a gare shi da wata firgitacciyar murya mai nuna gajiyawa. Muryar mai maganar tana raurawa, aka ce da shi, Darul Uqub ta ƙare, sansanin mabauta tsaro na farko ga wannan fada mai daraja. Wasu jama'a da ba a san makasudin abin da ya kawo su ba, ko kuma aka haƙiƙance ƙarfin tasirin abin bautarsu, sun farmaki sansanin cikin wata sa'a daga cikin sa'o'in da mazauna sansanin suke gudanar da ibadarsu. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.